Duniya ta ƙare haka aka faro. Suka ce su iya fahimta su kenan da duniya, ba wani batun tashin kiyama. To shi kuma wannan ilimi ne da shi daga Allah, ya gaya masa za a tashi, in an mutum za a tashi, a hankali a hankali aka taru a can. To akwai ranar da za ta zo kuma kowa ya ƙare, sai kuma a tayar da kowa da na farko da na ƙarshe, a yi hisabi akan rayuwar da suka yi. To su dai sun tafi dai a haka har yanzu, har suka rabu da annabin ba su yarda cewa maganar da yake faɗa gaskiya ba ce. Sun ɗoru akan ilimin su yanda suka saba, kawai dai ana yin zamanin nuka ne, gashi nan gashi nan, kawai kai je ka da ilimin ka, ya ce su kuma su je da nasa jahilci, ko baka lura ba. To haka yake. To sai ke cewa abin da suka ba da amsa, qalu a idza mitna kunna turaban, shin wai yanzu daga jiya kake faɗi in mun mutu mun zama ƙasa? Ko kuma suna istifhami ga mutanensu, ku yanzu har kwa yarda a ce wai mun mutu mun koma ƙasa, bi an tabadala lahamuna ila turab, naman mu ya koma ƙasa, wa izaman ya zama kuma ƙasa, ma'ana ƙasusuwa ƙwarangwal. A inna lamab'uduna, yanzu mu Allah abin tashi ne, bi ma'ana lamab'uduna lamul qasam ne, a ce wai wallahi ko billahi alladhi za a tashe mu, kai ka yarda da wannan? Sai ya ce wai fil qiyama, a ranar qiyama, qalu zalika ala wajhil inkari, suna faɗin wannan ne akan ta fuskacin inkari. To aka ce laqad wa'iduna nahnu wa aba'una, ai an daɗe ana mana alƙawarin mu wa aba'una da iyayenmu. Me aka yi musu alƙawari? Suka ce haza wannan alma'adi din batun lahira, an daɗe ana iyayenmu ka iyaye da kakanni barazana da ita. Ka gani? Saboda haka ba kan mu faro ba. To mu ma yanda iyayenmu suka tafi haka za mu tafi. Haka suka ce wai min qabla, tun ba yau ba. Ai wa ida aba'una bidhalika qabla hadha, an yi wa iyayenmu alƙawari da wannan batun kafin wannan daga zo ya gaya mana. In hadha, ai ma hadha alwa'd, wannan alƙawari ba komai ba ne illa asatirul awwalina, ai khurafatu mimman idda'a annubu, mimman idda'un nubuwa, ire-ire ne kawai wanda yake ƙaryar shi annabi ne. Ka san kuma mutum ya ƙarya dole ya ƙirƙira abin da zai kare ƙaryarsa. To tunda ya ce shi annabi ne, dole ya dinga ƙirƙiro abin da ba mu sani ba, ya dinga faɗa ya ce ai gaya ma akai. Ka gani? Khurafati ce ta maƙaryata kawai. Ya zo ya ce shi annabi ne, ba dole ya tanadi abubuwan da zai za a gamsu cewa shi annabi ba ne. To daga cikin kirkire-kirkiren da yake shine har da mana barazana, o ya mutu za a tashi. To gaya wani ba mu ba. Allah ya tsoka. Da shi da yake cewa a abin nan, qul liman al-ardu wa man fiha. To annabi tunda sun ce haka, ce ne musu da ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa man fiha, da abin da ke tsakankanin ƙasa daga ɗaya zuwa ta bakwai. Nawaye liman nawaye in kuntum ta'lamuna, in kuna da ilimin cewa ba za a tashi ba. To da ƙasa da abin da yake cikin ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai nawaye? Ga tambaya aka tambaye su. Zalika fa ajibuni, in kun san haka to fa ajibuni, ku bani amsa tambayar da ne. Sai ya quluna lillah. Allah ta'ala ya ce ba su da amsa, zaka ji sun ce maka na Allah ne, din na Allah ne. A to tunda kun san haka, a gani ko li'annahum kanu ya'tarifuna billah. Me yasa suke cewa ɗin nan Allah ne? Suna yi itirafi, sun yadda akwai Allah. Wa inna ma yaj'aluna al-asnama wa suta'a wa shuraka'a, sun sa gumaka ne su zama musu tsani kuma abokan tarayya a Allah. Gudunmuwar da Allah zai musu ya haɗa, suna buƙatar na Allah, suna da buƙatar na gunki, kuma wusata'a sun riƙe su su ne wasiɗa, saboda sun san cewa Allah Maɗaukakin sarki kamar da ya ce mana wabtagu ilaihi wasila, an lura, ku bi wasila zuwa ga Allah. Su waye wasilar wannan da ya gaya mana? Shine Muhammadu Rasulullah zuwa sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida. To kaga ashe a nizamin kahirci ko a mushrikai ma su ma suna da abin da ya shafi wasila. Kuma ko su yan bid'a da suke cewa ba su yadda ba su buƙatar taimakon ko annabi, wannan wasila din sun ce ba su buƙatar wannan wasila, su da kansu za su je gaban Allah madaukakin sarki. Amma suna fassara wa butagu ilaihi wasila da sunan cewa wai kyawawan ayyuka. Ina ka iya aikin da zaka je gaban Allah da yi? Kai da aka ce in kayo ka riƙo abin ka biyo bayan annabi Muhammadu, kawai ya nuna kai ce wannan nawa ne, shikenan. Ko takardar ma ba za a karɓa a duba, balle ma a ga irin gazawar da muka yi ayyuka. A su sun ce a wannan aikin suka riƙe ya je sun nuna Allah ce wallahi ka gani, ai ba mu yarda da shirka ba, ce muka sam kai kaɗai kawai za mu. Shi yasa ko annabi ma muka ce bari mu biyo nan layi. Ka gani ko abin da ya kawo kawai shi muka ɗauka kuma muka koyi.
Amma ba mu yadda a cewa akwai wani babba ba bayan kai ya Ubangiji. Ga mu mun zo. Gani to shi da yake ce musu wannan batu. To yake cewa li annahum kanu ya'tarifuna billahi wa innama yaj'aluna al-asnama wusata'a wa shuraka'a. Sun mai da goma gane sun musu tsanin nika kuma abokan tarayya ga Allah. Qul, sai ce ne musu afala tadhakkaruna, shin ba ku ganewa ne, ba ku tunawa? Bi anna man qadara alal ibtida, wanda yake da ikon farawa babu, da ba ku kwata kwata sai yayi ku, ya qadiru alal i'ada, ai yana da dama ya dawo, da fa babu sai yayi sai ta bata. Ko kai ne kana da wayar ka da babu waƙa ko ɗaya a ciki, sai ka je aka turo ma folder, sai ka zo ka rasa folder a ciki, ta ɓace ɓat. Ko kuma da ba folder a wayar ka, sai ka ƙirƙiri wata sai ka yi, sai ta ɓace, sai ka ce za ka dawo da wannan folder irin ta, ko ka san inda za ka buɗo, musamman in kwamfuta ce, ba akwai wani ɗan kwanda kwanda ba da abin da ka goge, ko akwai inda za ka shiga ka taɓa. To duniya ce Allah zai zama ba ta da wannan kwandon, wanda in ya gama komai ya tattara komai a wannan a basket ɗin nasa na ciki, to kuma zai zo ya fito da duk abin da yake a cikin wannan basket ɗin, ya gama ya komai ya ƙunsa, ko baka lura ba. To shi ne sai yake ga mana wannan batu cewa ba kwa tuna cewa wanda ya fara guda ba ku ya kadiru alal i'ada, ai yana da dama ya dawo da ku, tunda ai da ba da ku ba ku yayi ku. Au bi anna man lahu kullu shay'in huwa Allah, ko kuma ku yi tunanin cewa wanda fa komai yake tattare da shi shine Allah, la ghaira hu, ba waninsa ba, min asnamikum, daga cikin gumakanku. Duk abin da aka ba za su ce Allah ne, ba za su faɗi Hubal ko Manata ko Salisatul Ukra ko ɗaya daga cikin manyan gumakansu da wayannan na makan da na ƴan da, duk kowa aka ce sai ce Allah. Wani Allah ba zai nuna wannan gunkin ba, sai dai ce wannan da muke so wannan ya kai mu wajensa. A gani ko? To shine to shi ke cewa kul, ƙara yi musu wata tambayar ya Muhammadu Rasulullah, ce ne musu man rabbus samawati sab'i, waye ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin babban gado, ko waye ubangijin rabbul arshil azim, babban gado? Ka san wasu na fasara abin da gado ko? To wane ne, waye mai babban kujera? Yanzu Najeriya an ka ɗauki chairman, ka ɗauki su gwamna ko su senate senate, su 'yan majalisu, in ka tafi tsaf, wace ce kujera ƙololuwa da gaje da an gama? To sai aka yi masa tambaya a nizami na tafi kawwa da iko, wane ne mai babban iko wanda daga shi an je an je ƙarshe? Shi ma waɗannan mutane suna da masaniyan cewa gashi nan ma ya ce sai ya ƙulu na lillah, sai ce wannan din na Allah ne. Ah, to ya ga sun san wannan. Eh, to ina matsalar take? Su kawai annabin ne bai musu ba, su ba shi kawai ya kamata a aiko ba. In za a aiko na turo, ko kuma su ma a yi magana da su kai tsaye su ji, ko baka lura ba. To shi kenan sai ke cewa abin nan sai ya ƙulu na lillah, shi ma sai su ce maka Allah ne in ka ce haka. Kul afala tattaquna iqabahu, to tunda kun san shi ne, ba ku jin tsoron uqubarsa, bittiba'i awamirihi, ta hanyar ku bi abin da ya ce ayi kawai ku huta mana. Ai shi ya ce ayi kaza a bar kaza yi. To tunda kun san duk wani abin da muka lissafo shi ne, kuma wannan annabin shi ya aiko shi, ba kwa jin tsoron uqubarsa, ku zo ku bi abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari. Sai suka ce ai su ba ai duk wannan ne ba su yarda da shi ba, kai din da aka aiko kai ne ba kai musu ba, kai din ba kai mana ba, kawai a canza mana wani, ko a gari ko a ƙabila ko a tunani ko a kalar jiki ko a fahimta ko a aƙida. Kamar matsalar da ake faruwa da ita yanzu a duniya, Allah ya ɗaukaka kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ta yi sama, kamar da Allah yake cewa walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al munafiqina, ko kace la yafqahuna ko kace la ya'lamuna. Sai suka dubi izzar musulunci a yanzu, inda ya magana da sunan musulunci ne tana hannun wasu bayan Allah, ko to a zo a bi su man gaba ɗaya, ba za mu bi su ba. Saboda me? Ya za Allah ya rasa wanda zai dafawa sai addini sai yan shi'a? Shi ma san ai ba zai yiwu, mu ba za mu bi shi'a ba. Kaga a aqida kenan. To ana gaba da annabi a kabila, ana gaba da annabi a yare, ana gaba da annabi a kawai shi dan gari kaza ne ma kawai, ba za mu bi yan gari kaza ba, tunda Allah ya rasa wanda zai tayar da annabi, ba sai ya zaɓi garuruwan da ya san suna da darajoji a idan kowa da kowa ba, kawai sai ya zo Zaria ya ta mana da ƙauye ko ka san haka suke cewa. Ina jin shi ya mai ƙaho na Kano lokacin Buhari ya ce wai ana tare yan ƙauye, ko baka lura ba, ko ya ɗauka addini wasan Kano da Zaria ne? Oho. To amma Allah ya gwada masa ai ba wasa ba ne ba, tunda ya je ƙauyen ziyara ko can ya je aje ƙahonsa. To irin wayannan abubuwan shine yake jawa mujarradin mutum bai ma ba, ko ba dan ko ta ko ina ya cika, kai kawai sharaɗin ga ba shi kake so ya zama ba. Ba wani abu da zai kawo na illa, maƙaryaci ne ko fasiki ne, maciyin amana ne, wani abu da ake samu na raza'il na ɗabi'un mutane ba zai kawo ba, amma kawai dai shi bai masa ba. Wata ran wani bawan Allah da aka tambaye shi, wai me yasa kake ƙin malam Turi? Me ma? Yace shi kawai son sa ne baya yi, ba abun ne masa. Ce okay, in ka je lahira ma ka je da Allah ke. A gani ko? Kai kawai son sa ne ba ka eh, to shikenan, in ka je lahira ma sai Allah ya yi. To haka abin nan kamar wannan abin da yake faruwa yi ma akwai jiya wata baiwa Allah take ce mini, wai yaushe ne Malam Yakubu ya ce da malama Zina yarinya? Na ce kamar yaya kuma? Ce a gani ana rubuta a sama. Ya ce okay, kina hawa sama kina gani. Ya ce da ita yarinya ce. Na ce to kamar yaya da dai me? Ya ce mata yarinya. Kamar me da dai me? Ya ce mata yarinya. Haka aka ce ya ce da malama Zina yarinya. Na ce a'a, ya dai jawabai akan abubuwa da suke faruwa a harka. Ko in baki ji ba, nemi jawabin da yake ji, kar ki yadda ƴan ruɗu su kawo. Ya yi magana ne akan waɗanda suka ce za a ɗau makami, kuma shi yaro ai ba sai mai ƙaramin shekaru ba ko? Ana samun babba ai a masu ƙaramin shekaru, ana samun yaro a masu yawan shekaru. In kai ɗabi ba ana cewa da mutum mai budurwar zuciya ba ko yarinyar zuciya, ana samu a mai irin wannan. To sai Malam Yakubu ya batu akan waɗanda suka magana cewa da in aka kashe Sayyid za su kashe uban kowa ko da sauran wasu abubuwa. Kai ma ba ma wannan batun ba, ko ma ba a kashe ba, abin da ake mana yanzu abin ya isa haka, ya kamata a nemi makamai. Ko aka samu wani shi ma ya batun cewa to dala dana in ba wagili ba, eh, yaushe wagila za ta yaƙin duniya? Wagila ba ga yanda ake yaƙi kana kallo tambayi inda wasiɗarsu yanzu shine makamin. Duba mana inda suka ɗabbaka ayan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Dubi irin magani, duk makaman da duniya take tinƙafo da shi, ita ta tsallake ta yi wasu kaloli wanda shi ci gaba ne. Wa akwai makaman da zai gwada kwanaki aka ce nan da shekara 200 America ta ce suke tunanin za su iya yin wannan makamin. Sai yana take mu ko mun gama da shi ma yanzu ga yana ma mun bai yan hutu ma kyauta, mun yi wani wanda ba irin sa ba. To wancan ɗin kuma yaya yake kenan? Ko baka lura ba? Wani Ubangiji Iraniyawa suke bauta? Ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa ya ba su wannan magana? Ba shi ba? Aqidan mu ɗaya da su ko? Amma tambaya, kafin Iran ta zama haka ƙarƙashin jagorancin Imam Khomeini, da ya suke? Da bindiga suka fara? Yaushe bindigan ta zama musu kayan aiki? Sai da masu bindigan suka faɗi, ba sauran mai iya ɗaukar bindiga a Iran ya amfani da ita, saboda bai da wata iko yanzu. Ya ce to shikenan, bari mu riƙe ta mu kare. Sannan aka fara kokkoya mutane ba duk ga sanan irin su Malam Shamsu ko irin daula ta gama koya musu da ake hari ba abin da suka iya. A ƙa'idar aikin harin ma koyar harba bindiga, inda wannan bindiga ce ta mahaukata, haramun ne, haka aka ce in ba na manta ba, haramun ne har ya koyi harba bindiga. Daga ina ka samu wannan magana? Su ne har sai zai ga dama suka ce akan zaka wa ya ce musu? To akwai wani lokaci aka ce ya kamata yanzu har za su fara ɗan training ɗin bindiga. Training ɗin ma ba a je a yi ba, balanta ne. Waye uban Harisawa? To ina jin shi yasa daman su Lakurawa suke so su da Harisawa. Ko in an ce a wajen Lakurawa ce ashe to kun ƙara mana kulawa kenan. Dama na daga ina Lakurawa suke ko? Kamar duk da aka ce za a je a yi joining a karɓo za a karɓo bindigu a wajen Lakurawa a samo wagila da wace ce to lalle wannan wagili ne. Yanzu misali wanda ya faɗi wannan magana ai kaga farin gemu gare shi, amma magana ta manya ce? Yarinyar magana ce ko?
Yarinya magana ce. Yanzu shi ma ya ce na ce masa yaro. To kuma wannan kalmar ita ce Malama Zina ta faɗa irin tasa. Ai da bambanci a maganganun da ya yi da wanda Malama Zina ita ta yi ko? Maganganun da Malama Zina ta yi, Allah ya ƙara mata lafiya. Ka za a ko a fiƙihu na shi a an kawo kwatan kwatan irin wannan. Abin nan ne ɗaukan mai kamar a ce hukumul waƙi ne. Abu ne ya same ka wanda zai ya cancanta ya yi hukin ɗin ƙwaƙwalwa kowa. Misali, mun taɓa karatun da su Malam Turi. Allah ya kiyaye, mutum ne ya zo gida sai ya tarar da matarsa da wani a ɗaki. Yana shiga take ya ɗauki mataki ya kashe wannan mutumin, ko ma ya haɗa gaba ɗaya ya kashe. Sai aka zo aka kama shi. To a shari'a ta ko ina kowane gefe ba abin da za a yi wannan mutumin, saboda a daidai wannan lokacin zai shiga yanayin da zai iya wannan abun ɗin. Amma in bai yi ba, ya yi ihu, jama'a suka shigo, ko baka lura ba, aka fara magana, sannan kuma sai rarin abun bugu. To wannan daban, shi kuma hukuncin shi kuma ya saba da wancan. To maganganun da Malama Zina ta faɗa a matsayin ta wanda ta ɗauki sai a matsayin jagora ƙuduwa, ko kai nan a nan gun misali yanzu a ce ga wani mutum gaban ka ne ya zo yawa sai irin abin da Malama Zina take faɗa, me za ka yi masa? Kuma daman shi mai hukuncinsa, kuma saman daman sai da ya ce wanda ya kashe ni ko Imam Ali ya ce da Ibn Muljam ya sare shi, ko in na mutu sara ɗaya mun ku yi masa sara ɗaya ko. To in mutum ya zo ya yi wa sai a gaban ka irin wannan abun, me hukuncinsa a matsayin ka na almajirin Malam Zakzaki? Eh, me hukuncinsa? Ai ina ga ba wai sai ya zo, in dai ka ga ma ya sai to abin da zai yi kisan, ai karan farko shine zaka ba da jikinka, cika alƙawarin fidaka bi nafsi, ko baka lura ba. In kuma ka sami iko, shi wannan mai makamin in ya zo hannunka, ko da baka yi amfani da makamin a jikinsa, ai zaka dan masa wasu 'yan dabaru da zaka dan kai masa wal mukallafatu, ko ka ce masa to juya ga daɗe. An lura ka yi maganin matsalar tasa. To maganar Malama Zina, Allah ya ƙara mata lafiya, ta bambanta da maganar da wancan mai wagila ya yi, tunda shi da harar ya ce makami za a je a samu, kuma ga abin duk, kuma har yake cewa duk da jagora ya ce lokaci bai ba. Kaga nan ma ai faɗuwa ce, amma su a wajen su ba. To sai Malam Yakubu ya magana akan wannan batun. To a nan ma kila wani ya ce ai ya ce da ilimin sa ba zai bi jahili ba, shi kuma wannan ai mai ilimi ne. Kila ma wani ya ce kuma su biyu ne daman, sai da ya ce su da su biyu duk harkar nan suka zo a malamai muka same su. Dawa Malam Yakubu yaya dawa da Shek Lazari, ko baka lura ba? Ai da mai su biyu ne suka zo harkar nan a malamai suka zo mana a harkar nan. Amma tambaya, shekara Malam Yakubu nawa yanzu a harka? Malam da tun yana yaushe kenan da ya zama malam? To kuma akwai wani abu ƙwaya ɗaya da tarbiyyarsa ya zo, da tarbiyyarsa muka gan shi. Ƙila wani ya ce wannan dai ƙarya kai, sai da bai faɗa ba. To shikenan, in ba a yarda da tarbiyyarsa ba, akwai wani wanda yake wakiltar harka a wata jiha da wani abu ya same shi na jarabawa, ya faɗi jarabawa, aka ce je ka wajen Malam Yakubu ka shiga harba ya koya maka yadda ake neman Allah. Shi ma a tarbiyyar an yarda da ko ba yarda da ita ba, da wanda aka turo din ya tawaye, ko kuma in yayi tarbiyyar sai ya raina mai bashi tarbiyyar. Yanzu duba halin da yake ciki, duba halin da yake ciki a yanzu wanda ya wannan abubuwa. To alal aƙalla abin da nake kawo a nan gurin shine na batun cewa idan abin nan mara ilimi ya yi abu, kamar yadda nan gurin aka kawo mara ilimi, mara ilimi ya bambanta da mai ilimi idan ya yi abu. Kalmar da ta kawo mana muke wannan magana ita ce batun cewa abin nan yawa, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bi umarni da hani wanda ya ku bar abin da ya ce a bari, ku yi abin da ya ce a yi. Sai ne sai ka muke batun man biye dihi malakutu ay mulki kulli shay'in, ay at-tasarrufu fi kulli shay'in tahta iradatihi wa huwa yajiru. Shikenan, sai mai kawo wannan batu ya ce wadda ta buga ta min tambayan cewa wai da gaske Malam Yakubu ya ce da Malama Zina yarinya ce a wannan aiki ne na ma'aikata a cikin harka, wani ne yake da sha'awa ya zagi Malam Yakubu. To amma yanzu wannan adalci ne? In ka ji maganar mutum sai ka ɗauka. To da sun Ƙi jawabin da Malam Yakubu ai ajijji ya dai sai wannan hauragiya su ce suna iya cewa maka kowa ya saurara yanzu. Me zan tsaya ina sauraron zage-zage ko magana jahili ko kaza kaza, an lura. Amma ko da mutum ya ko a cikin sa da mutum ya ce a mu da aka ce mana kaza ya ce, an lura, da aka ce mana kaza ya ce, bi ma'ana sun ɗauki ba gagarumin laifin da Malam Yakubu ya yi magana akai, ya ce kuma ba za mu, ina da hankali na ko ba zan bi mahaukaci ba, ina da ilimi na ba zan iya aje ilimi na ba in bi jahili, da shekaru na ba zan aje shekaru na ba in bi yara. Yara ai ya ce, ko ba ku lura ba, tarkacen yara. Sai suka ce wai ya ce da Malama Zina yarinya ko, amma wannan sun faɗa ne domin manufar su yi zagin da suke so. To sun yi, idan ya tabbata ya ce mata haka da suka yi zagi, in hukuncin su zagi ne, sun masa mai kisasi, sun samu lada ko? In kuma ba hukuncin su zagi ba ne ba, ya faɗi gaskiya ne a ra'ayinsa. Kuma ita ma Malama Zina jawabin da ta yi ta faɗi ra'ayinta ne ko? Kuma shi ma mai wagila ai ya faɗi ra'ayinsa ne. Amma aka tattara ka cokaf gaba ɗaya aka bai da shi kan koyarwar jagora, wanne ne ya yi daidai? Kamar yadda na ce a fiƙe ita ma azura ce, in abin ya faru akwai hukumul waƙi da akan iya yi, kuma a shari'a ta baka dama, shi kenan lafiya lau. Da duka aka ba a ce mutum ya tadda mutum da matarsa ya ɗauki matakin kashe shi take ba tare da wani lokaci ba, a zo a tadda mutumin kuma a gidansa ɗin, shi kuma gashi na ya riga ya gama kashe shi. To in dai shari'a dai ta addini irin wannan, ba abin da za a yi wa mutum, sai dai a jahiliyance kuma su zo su ce me yasa bai kai ƙara ba, su ma kuma suna da wannan abu a gani ko. To alal aƙalla dai wannan kaga misali ne ya biyo da mu ta kan karatu. To su wa'ancan mutane da aka gaya musu wane ne mai babban iko akan komai da komai, aka ce sai yaquluna lillah. Aka ce to waye kuma yake da ikon a hannunsa, ma'ana ƙarƙashinsa, mulku kulli shay'in, ko iko da kowane abu yake, ai inna tasarrufa fi kulli shay'in tahta iradati, tasarrufi cikin kowane abu yana ƙarƙashin iko na Allah. Wa huwa yujiru, kuma shine yughithu, yake zama yake jibinta, yujiru man yasha'u, ay yughithu man yasha'u wala yujaru alai, wanda shi kuma ba mai taimaka ma. Waye mataimaki? Idan rashin lafiya ya same ka ya baka lafiya, shi kuma bai rashin lafiya ma ba ta samun balanta ne mai ba shi lafiya. Waye wannan? Aka je Allah. Waye in kashe kunci yake tsamar daga shi kuma ba ma zai fada kuncin ba, balanta ne ya buƙaci ka taimake shi? Aka ce Allah. Waye mai ciyarwa mai shayarwa? Allah. Waye mai yaya damuwa? Bari mu dunkule gaba ɗaya. Yujiru wala, waye mai yaya damuwa? Shi kuma ba mai yaye masa damuwa, domin shi bai shiga ma damuwa, balanta ne nemi waye zai taimake shi yaye masa damuwa. Da aka yi musu wannan tambaya sai suka ce me? Sai yaquluna lillah. Yanzu misali abin da su sai suke faɗi lokacin da aka yi waƙiyan su Sayyid Ahmad, ko Allah ya kama ƙara masa rahama da ɗaukaka a aljanna. Duniya ba ta ruɗe ba, Najeriya ba ta ruɗe ba. Akwai wani babban tsohon shugaban ƙasa da wani sarki, ya ce a lokacin duk sun ƙulla kayansu, daga nan an kai shi wa malam sarki ‘ya'ya guda uku. Duniya ta tsaf, an ɗauka burin Yahuda ya cika, za a fito a ta kashe kashe. Sai suka ce sai a gidan kafafen watsa labarai na cewa to yana kira ga 'yan uwa a kwantar da hankali, wannan al'amari daman tafarkin Allah ne, kuma komai zai iya faruwa gare mu. Mun sadaukar da namu rayan da na 'ya'yanmu da dukiyarmu, da kuma godiya ta tabbata ga ubangijin da ya karɓi wannan qurbani namu. Kuma 'yan uwa su kwantar da hankalinsu, ba abin da zai faru, addini yana nan. Suka yi ajiyar zuciya. Tun nan duk wani mutum na ƙasar nan ya ce lalle Malam Zakzaky yana nufin al'umma da rahama. Lalle kaga an yi wannan ne dan me a fusa ta shi ya ce to wallahi mun rama, ni ma zan ɗau bindiga da kaina. Ya ka gani a wannan lokacin burazu saka sai da ya yi ya ake cewa ya ɗauko mai jigidan nan ya goya. Wa za ka samu a Najeriya? Na rantse da Allah, billahi la ilaha illa duk da aka sai da aka duk ƙasar nan ma wani azalimi da zai wanzu. Ba janar ɗin soja ba ko me yake ko aljani ne a sojoji. Sai ka gare sai ta jiki ya ɗaura mai jigida a jikinsa. Ko?
Kaga an yi ijaza.
An yi ijaza. Ya kake gani? To ba wanda zaka samu tunda dukkanin su marasa kunya ne. Dukkanin su marasa kunya ne kuma ba su iya ma wasan mutuwan ba. To me yasa za ku zo ku rinƙa mana fina-finai a cikin harka kawai don ku cuci bawan Allah? In lokacin ya zo ku ne za ku kawo shi? Da kuka damu dole sai an gwada muku abin da ake nufi.
Za a riƙe bindiga, za a kaɗa ta, za a yi wasa da bindiga yadda kuke fiye da yadda kuke tsammani, amma ba yanzu ba. Irin yadda Iran ɗin nan ta yi, bari ku ɗin iyayen gidanku su durƙushe, kuma ku durƙushe, magaba masu amfani da ita. Wasu kuma su zo su ce za su ƙara lalata mana ƙasa, su dawo da ita yadda kuke da ita yanzu. Yanzu wannan baƙar wahalar da muke sha da azayawan mahukunta, aka ce komai ya juya ya dawo ɓagas, sai aka ce ga wasu za su dawo da mu lokacin Buhariya ko Tunubiya. Yanda a lokacin Najeriya ta zama neman inda ƙasa take ma aiki ne, ko ina tayil, kafin ka samu ƙuda ƙwaya ɗaya balle sauro, in magani za ka dai ka hau jirgi ka je wata ƙasar wanda su ba ta da daula islamiyya, za ka samu ƙuda ƙwaya ɗaya. To sai aka ce jama'a ga yanzu Amerika ta turo sojoji za su mai da mu Tunubiya ko lokacin Buhariya. To ya ka gani a matsayin mu da wanda muka santa? Ka san ko Iran ɗin yanzu yana fama da embassy ne ko irin har sa wannan na da wanda suka daɗe suna duki, ana wajen wa'azi a zo a ta kwala musu kulki, a dinga jona musu shoke. Sai aka ce yanzu daula ta kafu, komai ya daidai. Sai aka ce ga wasu kuma za su mai da hannun agogo baya. Ya ka gani? Harisawa ya su ƙyale? To wannan shi ne, ba wai batun ƙarya ba ne ba, har ka za ta yi amfani da makami, amma ba yanzu ba. Sai ta zama za ta kare, sai ya zama amana al'umma ya da hannun ƙasa. Kuma irin abin da kuke cewa wai mu yi mu je mu ba mu yadda ba, wannan al'umma ce za ta yi, kuma radda za ta yi din kuma rannan ne za a yi juyi. Wannan abin da ake mu namu mu sadaukar mu haƙura, a yi ta mana mai ta kai shahidan mu muna rufewa muna yi da wannan din ake musu wa'azi. Yanzu wa ya taɓa tsammanin cewa Hasadu Sunna zai iya magana akan abin da ake yan uwa? Amma duba abin da aka yi na Abuja nan, ya ce fa abin ba ya fara isa haka. To kaga jinin shahidi yana iya shiga har zuciya. Hasadu Sunna ya ce masa kai abin nan ba ya fara isa haka. To ina ya sauran shugunnai da sauran bayan Allah da suke gefuka zazzaune, kuma su kansu da sojojin da 'yan sandan a cikin su akwai bayan Allah suna nan wanda suka ɗaɗɗanawa so suke kawai su sami izini. To ya za a yi baraza soja mai makami a hannun ka fi ka ladabi? Ko kun ɗauka babu sojoji birazu? Eh, shi a yan caji irin ka, me yasa suka biyo mun umarni? Yanzu wani a cikin mu inda shi ne yake ɗauke da bindigogin da suke hannun sojoji, kowa iya da aka yi mata ta Zaria, ya kake tsammani? Ba nan da bamu labari sojan da yake biraza aka sa shi kuma komanda daidai inda aka zube kawashewality ɗin nan, inda kwamandan da yake jagorancin gelle sai shigo ya to yana ihu, sai yake cewa da casualty yan uwan da suke kwamance cewa wanda yake da rauni a jikinsa ya shiru, wanda ba jini ma a jikinsa ya iba ya goga, kuma duk mai rauni ya lif kamar ya mutu. Ga oganmu nan ya to, in ya tadda wanda ya mutu sai ya ƙara sai, kuma in ya zai iya kunna muku wuta. Can ma har idiyarsa ta bashi ya kira wata sun sace, hajiya ya haƙuri, zo nan ki kwanta ki da ciki. Na san ilimin waƙiyin da ya zo ya zai iya tsamar da su. Ya ce hajiya zo nan ki da ciki, ta wata kwanta ta yi da ciki. Sai ya hau gadon bayan ta ya kukin da bindiga, ogan nasu da yake sabe ɗin gyalle su ya zo ya tadda shi a gadon bayan ta ya kukin da bindiga. Ihu ya kawai da ki ka faɗa sai ce shage aiki yana kyau, sai ya fita ya tafi. Sai ce to hajiya ta shi ki koma can, da ba dan na haka ba dan iska ne duk kashe ku da kuma ya ƙone. Ku duba yanzu muka yi magana ilmin waƙi, to shi kun yi na ilmin waƙi abin idea da ta zama kuma da hakan ya tsamar da su suke escape. To me yasa soja zai fi mu ladabi da kiyaye maganganun sai mu bari intelligence ɗin soja na cikin mu su zo su rinka wannan yawo da hankali? Ko shi kuma wancan mutumin da aka ce wai yana maganganu, wannan Umayya ɗin sunan ma ba daɗi. Eh, amma dai yana ce gara da Allah ya sa mu haka sunansa, ana ce masa wai malam ne ma Umayya. Sai gashi ba abun mamaki ba ne ba, tunda sai ya yi bishara yan izala ƴaƴansa duk malaman izala da waye za su shi shi'a za su gama salafancin nasu. Amma dai shi wannan Umayya din a nan a Abuja din aka ci suke, wani yankin Maraba suke da babansa. Babansa wani ɓangare ne a cikin izala abin da ya shafi Abuja a tsare-tsaren sun musabaƙoƙi ma da sauran su ne. To lokacin da ake tirogalin shi ne ya zo da sun mai ya fahimci harka. Kafin nan ya fara shiga cikin kahaba, kila su ma da intelligence sojancin za a yi musu. Sai aka shigo kuma harka. Ba an sako hotonsa ba a wajen muzahara ta sirrogalin, ka gani ko? Yanzu ma yana naira raba wuta. Wani lokacin ya ce shi ba Yakuba ne, wani lokacin kuma sai ya faɗa ma ko ma ba menene zai ce. To iya wannan ma ya isa ka gane mutum me yake. A gani wani lokacin shi ya ce wai shi ba Yakubu ne, wani lokacin kuma ya yi mana ukuba ta wani ɓangare.
An lura? Da sai zama da cewa duk abubuwan da aka samu didal ɗin tarihinsa shine shi yaron Buratai ne. Cikin harka ma kaga Buratai ɗin ba ƙaramin tsinanne ba ne. Duk abin da yake faruwa, amma duk da haka ba su daina yin zubi ba a ciki. Ya zubo su kuma ba shi kaɗai aka zo ba cikin 'yan struggle. Duk wani tambaɗa da aka yi. Akwai wata tana nan yanzu tana barik, amma ita ma a matsayin sissa take, budurwa mujahida, har gida ta kama ta zama magajiya. Amma magajiya yan shi a fasikai. Gida ne da ita guda, in ka zo da mace ta ce ga nan ka je ga ɗaki, ta baka makulli. Kuma wai sun safa fasikancin da aka rinka yin a can. Kila wani ya ce kai to ai ba a tona zan ba, na yi iya nan nake kawowa, wai ina kawo muku aikin da shi Buratai ɗin ya yi ne. To ita ma yanzu tana can a wani bariki, tana nan ma ba ta da komai a jikin ta yanzu, ba ma hijabin. Wani ma ya ganta ya ce wance ke ce anan? Ta ce ai na gama aiki na, ai mun gama struggle. Na gani ko ita ma soja ce. To kuma me yasa ba za mu shiga taitayin mu ba da ire-iren waɗannan abubuwan? Kawai da mutum ya zo hu don yana da farin gemu ko yana da abaya, duk maganar da ya faɗa kuma kuna ji fa ya ce muku jagora ya ce lokaci bai ba. To shi jagora ne sai ce lokaci ya yi haka kawai. Kuma dan an yi magana to ku yi ta zagi, kun daɗe ba ku yi ba. Da mun da ya ce a kira ruwa za mu kira hada yankara, kuma ga yana ana ta yana tafasa kwanuka ra. Amma tambaya, wannan ruwa da yankaran zai hana a faɗi gaskiya? Ake mana ruwan bullet ma? To ku yi ta zagi. Mu dai mun san malam zai bai ce a ɗauki bindiga ba. Ba wagila ba, ko akwai wadda ta kai ta kankanta bayan wagila da harbi ga ruga? Ba wagila ba ko harbi ga ruga ko wace ce, malam zai bai ce mana ba. Bindigan mu ita ce mu riƙi Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara kanmu, mu zama na Allah, mu kiwatawa Allah kanmu ta inda Allah zai dube mu ya ga jinin mu ya cancanci idan an zubar da shi hankalin jama'a zai tashi. Kama daga unguwar da kake rayuwa da duk wanda yake mu'amala da kai ce kai gaskiya abin da ake yi shi annan ba zalunci ne, wanan nan fa na san shi, kaji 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 kaji, amma yanzu gashi ka gani an zo an kashe shi. Yau haka ake so ka kiwata kanka ta yadda Allah ta'ala zai amfani da jininka ya tsamar da al'umma daga cikin musiba domin ka. Kuma Allah ya shirya da mutum ɗaya ta dalilinka. Ai dalilin ba sai wa'azi ba, ta dalilinka Allah ya shirya da mutum ɗaya ya fi a baka duniya da abin da yake ciki. To kun ce kun gaji ana kashe kowa a banza, tun farkon waƙiyar nan ake faɗa ai ko ba a fage aka fara mana wannan wa'azin ba, dama ba shine asalin rigima ba duk wanda muke rigima da shi ba cewa za a ɗau makami mun diga ba da nauyi, muna ma da inda wai za a kawo mana, aka yi faɗa a gaban mu a fage. Akwai wanda suka ce za su kawo mana bindigu a gaban mu ya faɗa a fage, na ce a to wannan akwai matsala. Tun daga nan muka sarƙa har sai da ya ce stop. Gani ko inni ara mala yawwa, na san abin da ba ku sani ba gaji. To shikenan, dama babban burin mu ya zama a ce kun sani ne ko. To yanzu sai suka ƙara fitowa, ya ce to wannan sun dawo da mu baya kenan, an koma ruwa a sha ruwa a koma aiki ko ya za a yi? Ah, saraha da yanzu ga abin da suka fito suke faɗa ga al'umma. Wani ya ce wai ya ake ta hayaniya a cikin gida? Ce dole mu yi hayaniya a cikin gida ai. Ai gidan ake so a shigo a rusa da 'yan gidan ko. To in gajiya suka yi su fita. Mu mun yarda da kisan da ake ce mana, muna ta shahada a haka. Mun yarda Allah ya amfani da jinin mu ya shirya da jama'a. Wanda yake ga bai yarda ba shi ma ya koma daji. Daman Lakurawa suka ce ko to su shiga Lakurawa su ba su aji a daji su zauna a cikin Lakurawa ko. Amma mu harka gwagwarmaya muke yi rahmatan lil alamin, isar da sako, kuma sai da ya ce mu zama masa kyawawan jakadu duk inda muke, ta yadda al'ummar nan za ta gane. Ita al'umma ita gane, ita ya ta ce wallahi abin da ake yana mutanen ya isa haka. To daga nan azzalumai za ga sun yi su da ban san Allah ba, al'umma suka sani. Kuma ita al'umma wannan matakin nata za ta ɗauka shine mafitar ta duniyar da lahirarta. Duniyar da lahirarta shine mafitarta. Kuma duk da ta yi wannan ina tabbatar maka an samu canji a Najeriya. To shikenan in suka zubar da makaman suka gudu ko kuma suka ce za su taɓa al'umma, mu ma kuma sai mu cika namu alƙawarin, mu ma mu ba al'umma kariya har abada. Dama saboda ita ake kashe mu. To in ta ce ta gaji bata yadda ba, mun ma gane mutanen nan su ne gatan mu, ba suna faɗin haka ba. To yanzu suka ce sun yadda su ne gatan mu, mu ne gatan su yaya? Daga cikin garuruwan da nake cewa ko inda 'yan ta'adda suka yawa ake kai hare-hare, 'yan uwan garin ba sa riƙe bindiga, sai dai matasa daga cikin mutanen gari haka. To akwai wani gari a garin su wa'annan masu cewa za su bi Lakurawa suna da babban memba Amma Allah ya sa su Harisawan garin ba tare da shi suke ba. An lura, ba sai na faɗi sunan garin ba. To wata rana 'yan ta'addan suka kawo hari garin, suka kama wani alhaji da iyalansa, sai suka biyo ta unguwar da har 'yan uwa suka biyo kuma Harisawa. To cikin damuna ne, Harisa suna jin an shiga, an je sai da suka je gidan suka ɗauko alhajin da iyalansa za su fita, su kuma Harisa suka rufe duti da danguna a cikin dawa. Mai AK-49 ba da 47 sun kamo za su tafi, amma suna shigowa inda Harisa kowa riƙe position ɗinsa, suka yi inkiya ko salawa suka koyi aka ce faya da dango fa, suka fara ruwan duwatsu. Ca suke kusa kan musu abinsu, shegu wani abu ne suke harbi da shi, ba bindiga ba ne, amma dai an lura yan uwa suka yi musu ruwan duwatsu, har za suka yi mutanen ruwan duwatsu, suka saki alhaji da iyalansa suka koma gida. An lura? To shine sai ya zama tana cewa yan garin suka yi ittifaqi, izalar su da ɗariƙunsu da waye, suka ce to sun ga mafaka, yanzu sun ba da tsaron garin hannun ne yan uwa gaba ɗaya, me za a yi? To garin ko a hanyar Legas jami'an tsaro zai kama mota da bindiga, in aka ce ta gari kaza ce, cewa suke kai yan jaraba ne wannan, ƙyale su. To da ni aka wannan labarin na ce in ku kiyaye wannan tarkon na jahiliya. An lura, hanya fa za a ga mota da bindiga, aka ce ta gari kaza ce, ce kai wannan suna iya zuwa masu tada wannan gate din namu gaba ɗaya. Kun lura da abin da nake ne? To a haka ma nace wallahi ku taka a hankali, kar ƴan uwa ma abu da harka su kwanci bindiga ga cewa mu a na mu dai muna ba su aranjin, in sun fito da bindigan su a fita duti, su je da bindigun su, mu kuma tsara yadda za a yi da mafaka da makwanta da yadda ya kamata a yi. Amma ba wani hari ko da da yake riƙe bindiga ko ɗaya. Ƙarƙashin me wancan magana da aka ce shi haris, in dai haris ne haramun ne a gare shi, in dai haris ne ya harbi, ya koyi ma harba bindigar Najeriya balantana duk ma horon jahiliya, duk wani abu nau'i na horon jahiliya ko soja, irin training soja haramun ne wani haris ya koya. To ya ka gani? To kuma shine za ku zo kuna mana wani batsale. Shi yasa suka tsani Harisa, saboda sun Harisa sun ɗau maganar Said, sai an kore su, sai an lalata su gaba ɗaya, aka ƙirƙiri wasu na daban wanda da su ne za a iya wannan amfani. To ba amfanin da za su yi muku wallahi, sai dai ku koma gefe ku sayi bindigunku kuma ku shiga daji, amma ba dai da sunan Malam Zakzaki ba, ba da sunan Malam Zakzaki ba. Kuma abin ma da ya musu wahala kenan, har yanzu suna son ɗaga bindigar da sunan haka. Yankin Katsina ba da kalmomi suka fara ba, yan ta'adda su ɗaura kalma ta Harisa, wani kuma an kai hari har sai an zubar da hotonsa sai da wajen da sauran abubuwa da yake da alaƙa da harka, amma abin ya ci gaba. To ku yi ku gani in za ku yi nasara. Wannan bawan Allah na Allah ne, ba abin da kuka isa ku yi masa a gani ki. To shine yake cewa wa huwa yagisu ko wa ijaru, shine mai yaya damuwa Allah madaukakin sarki, li'annahu la yahtaju ila igathatin, shi bai buƙata a taimake shi. In kuntum ta'lamun, in kun san haka, waye wannan wanda shine mai yaya damuwa ba a yaye masa damuwa? Allah ne. To Allah ka yaye mana damuwan mu, alfarman annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Mun san baka taba shiga damuwa ba ya Allah, balanta ne mu ce za mu yaye ma damuwa. Mu ne muke cikin damuwa, Allah ka yaye mana, ka raba mu da talauci, ka raba mu da kunci, ka ba mu lafiya dawwamammiya da imani, ka ba mu da jagoran mu duniya da lahira. Sai ya quluna lillah, sai su ce Allah ne mai wannan siffa. Qul fa anna ay fa min aina wa kaifa tusharuna. To daga ina ne ake sihirce muku tunani, ake canza, daga ina ake programming ɗinku ake canza ku? Kai wannan karatun me yasa yake mana ga fa anna tusharun, daga ina ake programming ɗinku ake sauke ku daga hadafin jagora? Daga ina ne wannan abin yake faruwa? Tambaya Allah ne yake yi. Tambaya ce masu amsa ya bayar, wanda ya san ana programming ɗinsa a sauke shi daga ina ne? Takununa kalma sahur, kuke zama kamar inda aka yi wa sihiri. Yukhayyalu ilaihi albatilu, yake kasa gane ƙarya a haƙƙan, yake ɗaukar ƙarya a gaskiya, wal haqqu batilan, yake ɗaukar abin da ya shafi kuma gaskiya a ƙarya. Daga ina ake wannan sihirin? Daga ina ne gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya? Daga ina malam ya zama jahili, jahili ya zama malam? Daga ina jarumi ya zama matsoraci, matsoraci ya zama jarumi mai dannawa ya ta gudu?
Yace ba tare da su muke ba. Daga ina aka samu wannan abubuwan? Allah yana biye da mu a cikin waƙiya. Karatu duka nan Allah yana biye da mu. To wannan ita ce kusan ayan ƙarshe ina ji ko da wannan tambaya da Allah ya ajiye. To jama'a, ana neman amsa. Daga ina ne aka bullo ake so a canza wa malam Zakzaky direction ɗinsa da koyarwarsa da hadafi a sauke yan uwa da ya kai hadafi? Daga ina wannan matsala take? To Allah yana tambaya. Bari mu ji gobe ma samu amsa, ko kuma su da aka jefa tambayar zuwa gare mu, da su da ku da mu da ni da kai da ke, sai mu nemo amsa. Daga ina ne? Daga ina ne? Ta Faransa ta bullo ko ta Ingila ko ta Isra'ila ko ta Amerika? Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah, na'am, kamar magana na jimalan zai.
Nace shi wanda yi shi ne maganar waƙi ɗin.